بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Riyadus Salihin. Muna shafi na 495 na sharhin da Usaimin ya yi rahimahullah. Nawa ne ga watan biyu yau? 14 ko 15? Yana 17 mako? To, akwai dai shakku a tsakanin masu ruwaito labarin. Saboda haka ko 15 ko 16 ko 17 ga watan biyu, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Za mu shiga babi na 19, babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Babin da zai yi magana akan wanda ya kafa wani abu kyakkyawa ko kuma ya kafa abu mummuna, zai girba. Haka shi ma wanda ya wato ya kafa kyakkyawa zai amfana. Ga tambayoyi kamar haka ina ganin. Wani ya ce, "Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, tambaya ta, meye hukuncin foto a musulunci?" Mun wuce wannan babin ai, dai ba tsokalar mu ake yi ba. Tun lokacin da muka yi karatu a Kaifa Nurabbi Auladana, yanzu shekara wajen 12 ko 13. Mun wuce wannan babin. In kana son ka koma wannan darasin namu, kai koma a kansa. Mun gane ko? Tambaya ta biyu yana cewa, "Malam, menene hukuncin fi sabilillahi da masu bara suke faɗa?" Yanzu har yanzu mutum bai san ma'anar fi sabilillahi ba, sai ya tambaye mu. A'a, yadda aka rubuta muke magana, ba yadda kai ka faɗa ba. Yadda, a'a, ni dai yadda na gani. Yawwa, meye hukuncin fi sabilillahi da masu bara suke faɗa? Ma'anansa shine dan Allah, shine ka bayar saboda Allah kaɗai, ba saboda wani ba. Idan kuma kana son ka kawo rasulihi, sai ka sake rubutawa. Tambaya ta uku ce, malam, sai a bar shi ya ta jayayya mana, ka bar shi ya ta yi. Ai ba yana kallo na ba, ina kallon sa. Gara kai baka kallo na ma ai. Ya ce, "Malam, mace ce ta fara rashin lafiya kafin azumi, bayan sallah Allah ya mata rasuwa, za a rama mata azumin ko kuma ba za a yi ba?" Idan rashin lafiyar da ya kama ta ba ta warke ba, ta samu wata dama a cikin wannan rashin lafiyar ta rasu, wannan ba za a rama azumin ba, saboda azumin bai zama wajibi a kanta ba, domin ta kamu da rashin lafiya. Ƙur'ani kuma ya ce in ba ta da lafiya ta sha ruwa, idan ta warke sai ta rama. To idan ba ta warke ba, idan ba ta warke ba ta rasu, to ba maganar ramuwar azumi. Amma idan ta warke kuma ta ci gaba da harkokinta, sannan ba ta rama ba, sai wani abu ya faru kuma ta rasu, To ana binta wannan azumin. An gane? To ita dai sadaka ana yin ta ne kawai don Allah, ba don wani ba. Saboda haka kusan inda Alƙur'ani yake duk magana cewa ke wa anfiqu fi sabilillah, bai kawo rasulihi ba. Ku ciyar kawai don Allah. Iyakacin ta nan abin da Allah ya faɗa. Yawwa, kawai abin da za ka yi ƙoƙari shine ka bi umarnin manzon Allah, shine abin da ake so wajen ciyarwa. Amma babu wani aikin nau'in ibada da ake yin sa saboda wani. Kowace nau'in ibada, sadaka ce, azumi ne, sallah ne, nafila ne, zikiri ne, dukkan su dan Allah ake yin su. To sannan idan kuma da wa za ka yi koyi akan aikin, shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa za ka ji malamai suna cewa kowane irin aiki sai an yi shi dan Allah, ikhlasi kenan. Na biyu kuma sai an kwafe shi ya yi muwafaka da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan biyayya aka yi wa manzon Allah, amma ba wai manzon Allah ake yi ma aikin ba, ana yi ma Allah ne. Da haka shi yasa Allah ya gayyaci duk wanda zai yi wani aiki, to ya zamanto cewa ba za ku ciyar ba illa ibtigha a wajhillah, sai dan neman yardar Allah. Ba za ka bayar ba sai dan Allah, kuma ba za ka bayar ba sai dan manzon Allah ya ce ka bayar, kuma ga kaifiyar yadda ya ce ka bayar. Wannan shine abin da ake. Don haka akwai kalmomi da wasu mutane suke amfani da su, sai dai kai musu uzuri na saboda jahilci, kuma baka karantar da su ba, kai da ka sanin baka ce musu ga yadda abin yake ba. Wataƙila in ba sa ba zargin su kawai kake yi, su kuma mai yiwa girman abin suke kallo yasa suke haɗa shi haka. Wala Allah ya kalli zuciyarsu da irin abin da suke nufi kuma ya ba su lada, kai kuma kana gefe kana ta zargi. Wannan shine abin da yawancin mutane suke. Za ka ga mutum ya yi wani aiki, wani ya fahimta cewa akwai kuskure, ba zai gaya wa wanda yake aikin ba, shi kuma wanda yake yi ya gamsu ne da har ga Allah girman wannan abun yake kallo ya sa yi. Wala Allah ya kalli ikhlasinsa da abin da yake nufi a rai kuma ya ba shi lada. Ma in kana so sai ka karantar da shi, malam ga yadda ake yi, shine kawai. Galibin waɗannan mutanen suna yin abubuwa ne haka ko ai kaga hatta wata irin kalma in za ka ɗauke ta ka fassara musu ita akan ma'anarta, wataƙila za su daina faɗanta. Tun ya zo ya ce maka Allah ya ba ku mu samu, shi me yasa ba zai ce Allah ya ba shi ba? Sai dai ya maka addu'a ya ce kai Allah ya baka, sannan kai kuma ka san masa. In za ka tsaya za ka masa fassarar wannan kalmar, zai fahimci inda ya sa gaba a kurakuransa. Amma kuma kaga tunda ba wanda ya ilmantar da shi, shi yana ganin hakan ɗin daidai ne ya gaya maka. In ka bashi ka bashi, in ma baka bashi ba shikenan. So akwai kalmomi da waɗannan irin masu bara suke amfani da su, suna amfani da su ne a bisa yadda yaƙinin su yake, ba a bisa sun san kuskuren abin suke maimaitawa, balle ka zarge su da abin da suke. Ina jin dai ko an fahimta, ba sani. Yawa, mutum ne ya zo yana nema a wajen ka, yana cewa Allah ya baka shi ma ya samu, sai an baka. To in haka ne kai tsaye ya tsaye ce Allah ka bani mana nima in bayar. Ko? Yawa, kaga kamar yadda wani malami ya kawo a kan wai mai tsuntsuwa ɗin nan da ya fita zai tafi nema. Ya tafi nema sai ya samu, sai ya ga wata tsuntsuwa a cikin filin sahara. Haka kawai filin ba bishiya ba komai, abin nan tsuntsuwar tana nan. Sannan tsuntsuwar makafuwa ce. Sannan fuka-fukin da ɗaya ne ba ta iya tashi. Sannan kuma ba ta ji tsuntsuwar. To shi yana tsaye yana kallon ta yadda za a yi ta ci abinci wannan tsuntsuwar. Wa zai kawo mata abinci, domin inda take ba ƙwari ba gero ba tsaba ba komai. To shi kenan yana tsaye haka yana kallo, sai kuma ya ga wata tsuntsuwar ta zo ta ajiye mata abinci. Kenan ta ci abinci shikenan. To shi sai ya koma gida ya ce wa malamin sa ya ɗauki darasi. Yanzu shi zai daina fita ma aiki kawai tunda wannan tsuntsuwar ma gashi kawo mata aiki. To shi ne sai malamin sa ya ce masa ai kai kuskure da irin wannan fahimtar.
Tsuntsun da ya kawo ɗin, kai me yasa ba za ka zama mai kawowa kana bayarwa ba, sai ka zama wanda za a bawa? Ko ai kaga bai yi ba. To yawanci shine mutum zai zo ya ta Allah ya baku sannan mu samu. Why not ka ce Allah ya bani ni ma in bayar? To kaga wannan ilimi ne zai sa ka karantar da shi, ka gaya masa ga abin da wato yake abin nan. Amma shi yana ba da ita ne a matsayin wata jinjina yake maka kai mai bashi. Saboda haka bari ya maka addu'a sannan ka san masa. Amma kaga ba haka ya kamata ya zamanto ba. Saboda haka akwai kalmomi da mutane suke amfani da su, in an ɗauke su ko in an ɗauke su za a kalle su a kuskure. Kuma Bahaushe yana amfani da su da yawa a maganganunsa, ko akan abubuwan da suka shafi ibada za ka ga akwai kalmomi da ake amfani da su. Wani ya zo ya ce maka sallar Kirsimeti, yanzu Kirsimeti yana sallah ne? A wai misali ne ai. Amma za ka ga mutum yana faɗa kuma shi musulmi ne, kuma kai tsaye yake wannan magana. Yau ne ranar sallar Kirsimeti, haka za ka ji yana faɗa. To Kirsimeti yana sallah? To me na kawo wannan kalmar? Kaga jahilci ne da irin nasa, wanda ya san musulmai suna zuwa idi suna abubuwa, sai ya ɗauko abun kuma ya raba, wanda jahilci ne wannan. Yana buƙatar ka sanar da shi. So akwai kalmomi waɗanda mutane suke ta amfani da su, akwai buƙatar su tuntuɓi addini ko su tuntuɓi ilimin addini ya musu magana. Amma a ƙwallon yadda suke faɗa ba za ka iya zuwa kawai ka fassara su a matsayin mutane ne masu kuskure ba, domin yanzu watakila so yake a gwangwaji masu baran nan, a faɗi maganganu kuma shikenan. To wanda yake ta yawo yana neman ka bashi, mai ma za ka tsaya wannan kana ta abin nan kai? Akwai yadda za a yi kaɗan sanar da shi, to ka rinka sanar da shi. Babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a, babin da yake magana akan sunna wadda ya kafa wata hanya, domin asalin sunna ita ce hanya. In an ce sunnatul rasul ana nufin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babin yana magana akan wanda ya buɗe wata hanya kyakkyawa ko kuma ya buɗe hanya mummuna, to zai karɓi sakamakonsa. Wannan shine inda kun ga babin ya biyo bayan babin da yake magana akan bid'a ne ko? To amma akwai wasu abubuwa da zaka fito da su kyawawa ne, addini ya yarda da su, to sai ya baka lada. Akwai kuma abubuwa da zaka fito da su munana, to sai ya baka mummunan sakamako. Ana samu ko? Yanzu misali mutum ya kafa gidan rawa sai ya mutu, to ya kafa sunnatan sayyi'a, wannan mummunar hanya ya kafa, kuma duk abin da aka yana da kamasho. To haka kuma kamar mutum yanzu ya tona bohol ko ya gina masallaci ko ya gina wani katon hall ya ce kawai a rinka karatun Alkur'ani a ciki ko? So kaga wannan ya kafa wani abu ne mai kyau wanda zai girba. To babin zai yi magana ne akan waɗannan abubuwa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau, ka ba mu min azwajina daga matanmu, wa zurriyatina da kuma zurriyarmu, qurrata a'yun, ka ba mu farin idanu. Yana nufin farin ido shine farin ciki. Yana nufin ya Allah, daga matanmu ka ba mu farin ciki, kada ka zamanto kullum bakin ciki kake girba daga matarka. Sannan zurriyar da zaka haifa 'ya'ya, Allah ya baka nagartattu waɗanda za su saka maka farin ciki. An gane? To kamar bai yi kama da babin ba, amma kuma yana kama da babin ta wani ɓangare, saboda samar da zuriya ta gari to kamar kafa wani abu ne na gari a bayan ƙasa. Ka samar da 'ya'ya nagartattu a bayan ƙasa, wani abu ka kafa mai kyau inda zai amfanar da al'umma. Domin yanzu akwai mutane suna cin amfanin 'ya'yan gidan wasu, kuma ba su da kokobo wajen ɗaukan tarbiyyar waɗannan mutanen. Amma gidajen da suka fito sun kafa su akan addini, sun kafa su akan ilimi, ko sun kafa su akan kuɗi, kuma suna ciyar da dukiyar yadda ya kamata, ko sun kafa su akan wani aiki, sai ga al'umma tana amfana da wannan zurriyar matuƙa. Haka ne ko?
Akwai wasu gidaje su kuma sun kafa 'ya'yan sharri, sun haifi 'ya'yan kalare, 'ya'yan sara suka, 'ya'yan sata, 'ya'yan barayi. Haka ne? Saboda sakacin su ma za su girbi abin da suka shuka. Wannan kenan shine alaƙar wannan ayar da babin da aka buɗe. Ka samar da zurriya ta gari, ka haifi al'umma 'ya'ya nagartattu, ka ba su tarbiyya, ka ba su ilimi, su zamanto masu amfanan al'umma har bayan mutuwarka suna nan suna amfanar al'umma, za ka girbi kamisho da yawa. Ina fata dai an fahimta. Ka haifo haifuwar yuyuyu banza ka tara a duniya, su ta satan kayan mutane, suna zunubi, suna kashe mutane, kuma kana girban hukuncinka. Shi ma yana faruwa ko? Ko baya yi? Zai ce waje alna, ka sanya mu, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, imaman, mu zamanto jagorori. Wa qala ta'ala, sannan Allah ya sake cewa waja'alna minhum a'imma, sai muka sanya daga cikin waɗancan da muka halitta, muka sanya su a'imma, suka zamanto jagorori nagartattu, yahduna bi amrina, suna shiriya da umurninmu, inji Allah. To kaga wannan ma an saka shugabanni nagartattu, kuma su ma daga cikin gidaje ake haifuwarsu, ko ba daga wani daji suka taso ba. Zakarar mu'allifu rahimahullahu ta'ala, mawallafin littafi ya ambata, shine Imamun Nawawi, hadhal bab, ya ambaci wannan babin da muka yi magana yanzu, littahziri min al-bid'a, domin ya kawo shi ne a matsayin tsoratarwa daga bid'a, wal yubayyana anna min al-ashiya'i, kuma domin ya bayyana cewa lalle daga cikin abubuwa akwai abin da yake zama ma yakunu asluhu sabitan, akwai abin da yake zamantowa asalinsa tabbatacce ne, nagartacce ne. An gane? Fa idan fa'alahu al-insan, idan mutum ya aikata shi, wa kana awwalu man yaf'aluhu, wato sai zama farkon wanda ya aikata shin, kana kaman sannahu, kamar wanda shi kago shi ne, shine ya fare shi. Wa sara lahu ajruhu, to sannan sai ladan sa ya zama gare shi, wa ajru man amila bihi, kuma sai ya samu ladan wanda ya aiki da shi, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. An fahimci wannan ko? Yanzu mutum ya tona bohol, bohol me yake bayarwa? To ai shayar da ruwa asalinsa tabbatacce ne, ko ta hanyar bohol ko ta hanyar wani abu ka shayar da mutane ruwa, asalinsa dai tabbatacce ne a shari'a. To wanda ya wannan abun ya tona, to sai zamanto kamar shi ne ya fara wannan kafa samun tafarkin ladan, zai samu ladan abin da ya kafa ko? Sannan kuma zai samu ladan wanda ya gyara wannan abun har yanzu, har zuwa ranar tashin alkiyama. An gane? Akwai wani littafi da ake kira wai Utruk Asaran Qablar Rahil, ka bar wani gurbi kafin ka tashi daga wannan duniya. A rayuwarka yanzu mai ka kafa wanda zai iya baka lada bayan ka mutu? Ko dai kawai burinka shine kawai ka ci abinci ka koshi ka saka sutura, in ka mutu ba wani abin da zai rinka kai ma lada? Wannan littafin ya kalubalanci irin wannan rayuwar, bai kamata ta zamanto haka ba. Yanzu kowanne daga cikinmu mai ya kafa saboda ya samu lada bayan ya mutu? Wannan shine abin da utruk asaran qabla rahil, ka bar wani abu na gurbin samun lada kafin ka tashi daga wannan duniya. Duk yadda za a yi ka kafa wani abu wanda za a amfana, ko bishiya ce ka je ka kafa, to za ta ba da lada bayan mutuwa. Amma sai ga mutum ya rayu kawai ya ƙare rayuwarsa a tsakanin masu sai da kaji da masu balangu da masu wane, a nan kawai aka ƙare duk kuɗin, a nan suka ƙare. Gashi ya bar kuɗi da yawa amma bai kafa komai ba. Ga magada kuma yadda suke, ko magada ga su ga yadda suke. Mun zo za a raba gadon wani mutum, sai na ce musu, yanzu tun da kowa ya samu daga mai miliyan 30 sai mai 20 sai mai ga su nan dai. Ta ce, to me za ku yi wa babanku don tunda kun gaji kuɗi haka? Sai suka ce sai sun yi shawara. Na ce to shikenan, har yau ba wanda ya zo ya ce min ga abin da yake ciki.
To irin matsalar kenan. Dai ka samu dama sai ka kafa wani ɗan abu, ko da shan itace ne ka dasa, saboda ka bar ma kanka lada. Wa qad sabaqa lana, mala ya ce haƙiƙa ya gabata gare mu, anna dinal islami, cewa shi addinin musulunci, walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, ya ce addinin musulunci kamilun, cikakke ne, la yahtaju ila takmil, baya buƙatar wai a cika tashi. Addinin musulunci bai buƙatar wani cikato da zaka kawo masa, cikakke ne. Al-yawma akmaltu, ko? Yawwa. Wala ila bad'in, hakanan addini baya buƙatar zuwa ga wata bid'a da za a ƙaro masa wani abu a cikin, cikakke ne. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah maɗaukaki, kala, cewa yayi: al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika ni'imata akan ku, shine musulunci, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku musulunci ya zamanto shine addinin ku. An fahimta? To kenan duk abin da zaka zo da shi ya baka lada, to sai an samo asalinsa sabitun fiddin, yana tabbace ne a cikin addini. Ina fata kun gane. Shi yasa yake ta kawo maka waɗannan ayoyin, yake cewa addinin cikakke ne, baya buƙatar cikatawa. Dan kada ka je ka ƙago wata bid'a kai tsammanin wai cewa yanzu ka kafa wata sunna mai kyau, sai dai ka zama sayyi'a. Ina fata an fahimta. An fahimta ko? Summa istushhida al-muallif, sa'an nan mawallafin littafi sai kafa shaida da dalili, bi ayataini, da ayoyi guda biyu, min kitabillahi, daga littafin Allah. An gane? Awwalahuma, aya ta farko ita ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce: wallazina, su ne waɗanda, yaquluna, suke cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, hablana min azwajina, ka bayar daga matanmu, wa zurriyatina, kuma ka bayar daga ƴaƴanmu, ka ba mu wato qurrata ayun, ka ba mu farin ciki da samun lada da jin daɗi, waja'alna, ka sanya mu, lil muttaqina imaman, kuma mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Hadha, ma ce wannan, min jumlati ma yad'u bihi ibadur rahman, wannan yana daga cikin jimlar abin da ibadur rahman suka roki Allah. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wannan sifofin da Allah ya ba ibadur rahman, daga cikin su akwai wannan magana. Alladhina zakara Allahu awsafahum, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci sifofinsu, fi akhir suratul furqan, a ƙarshen suratul furqan, ya ce: wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan, ila an qala, har inda ya je yake cewa: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Lafazin hablana, wato ka ba mu ya Allah, ya'ani a'tina, ka ba mu. Wal azwaj, shi kuma azwaj jam'u zawj, zawjun shine mufrad, azwajun kuma mataye. Wa huwa salihun lidhakari wal unsa, shi zaujun ya halatta, ya inganta a kira zauju namiji, a kira mace ma da zauju, lizzakari wal unsa. Wannan a harshen Larabci ya halatta. Fazaujatu tusamma zaujan, ita mace in an kawo mata ta'ut tanis, to ana iya ambatonta da zaujan. In an ce zaujatan, to za a iya cewa zaujan, ba ruwansa wannan lafazin, ya wakilci namiji, ya wakilci mace. Wazzauju, namiji kuma azzakar, yusamma zaujan, shi ma ana ambatansa da zaujan. Wali hadha tajiduna fil ahadith, don haka ma da ya ce za ku iya samu a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yamurru bikum, ya wuce a gare ku a can baya mun karanta, sai ka ji ana cewa an Aisha zaujin nabi, ba a ce an Aishatu ko an Aishata zaujatun nabi, sai aka ce zaujin nabi, aka yi amfani da kamar lafazin namiji. Wannan ya halatta. Wa hadha hiya al-lughatul fusha, wannan ita ce Larabci ko luga wacce take ingantacciya mai fasaha. Annal mar'ata tusamma zawjan, cewa ita mace ana iya ambatonta da zawjan.
Lakin ya ce sai dai ahlul fara'id, malamai masu rabon gado su ne ahlul fara'id, rahimahumullah, Allah ya musu rahama, ja'alu lirrajuli zawj, suka sanya ma namiji zawj, walil mar'ati zawja, ita kuma mace sai aka sa mata zauja. Saboda me? Min ajli tafriqi inda alqismatil mawaris. Wannan saboda bambantawa a wajen rabawa. A wajen rabawa an bambanta su saboda ko a gane wannan mace ce, wannan namiji. Amma fil luga, amma a lugar Larabci, al-arabiyya, fa zawju salihun lidh-dhakari wal unsa. Saboda haka zawj ya halatta ka kira namiji da shi, ya kuma ka halatta ka kira mace da shi. Fa hadha du'a, wannan addu'a din da mala ya kawo, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun, kama huwa salihun lirrijal salihun lin-nisa'i aidan. Kamar yadda ya zama daidai ne a kira mazaje da shi a haka, kuma a kira mata ma da hakan har yanzu. Wa qurrata ayun, da ya ce qurrata ayun, ka ba mu farin ido da farin ciki, yana nufin fil mar'a, a cikin mace, annaka idza nazarta ilaiha sarratka. Wato farin ciki a wajen matarka shine idan ka kalle ta, ta faranta maka rai. An gane wannan? Kuma ba kowane namiji ne yake samun wannan ba. A duk lokacin da ya kalli matarsa kawai za ta bashi farin ciki. Ba kowa ne ya samu wannan ba. Ina mutum na farko wanda ya samu wannan, duk lokacin da ya ga matarsa sai ta faranta masa? Anya ba garaje kake ba ba? To, a ci daɗi lafiya. Wa iza ghibta anha, idan ka zama baka wajenta kuma, hafizatka fi malik, tana kiyaye maka dukiyarka, ba ta almubazzaranci da kuɗinka. Wa fi waladika, kuma tana kiyaye maka cikin 'ya'yanka. Wa idza bahasta anha, idan kuma kai bincike kana neman ta, wajadtaha qanitatun lillah, zaka same ta mai kaskantar da kai ne a wajen Allah. Su ne waɗanda Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata nagartattu masu kaskantar da kai ga Allah, masu kiyayewa ga mazajensu a lokacin da mazajen ba sa nan, da irin abin da Allah ya tsare su da shi. Fa hadhihi tasurru zawjaha, wannan matar tana farantawa mai gidanta. Duk wanda ya samu irin wannan mata, to matan tana faranta masa. An gane? Wa kadhalika aidan, ya ce har yanzu az-zurriya idza ja'alahumullahu ta'ala qurrata ayn, wato haka 'ya'ya da zuriya da jikoki, idan Allah ya sanya suka zamanto farin idanunka, shine farin cikinka, lil insan, ga mutum, ba za ka same su yuti'unahu idza umira, suna yi ma babansu biyayya ko iyayensu biyayya a lokacin da aka ba su umarni. Wa yantahuna amma nahahum anhu, sannan suna hanuwa daga abin da aka hane su. Wa yasurrunahu fi kulli munasabatin, kuma suna farantawa iyayensu a kowace irin munasaba. Wa yuslihuna, suna kyautatawa. Fa hadha min qurratil ayun, wannan yana daga cikin farin ciki wanda Allah yake bawa lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Waɗanda Allah ya ba su wannan, to ya ba su jagoranci na masu tsoron Allah, saboda zuriyar da kake jagoranta mai tsoron Allah ce. An gane ko? Wal jumlatul akhira, jumla ta ƙarshe ita ce waja'alna lil muttaqina imama, wato ka sanya mu imaman, jagora, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Idan duk gidanka ya zamanto wannan, matarka saliha, ƴaƴanka da'a suke maka, suna kyautatawa, suna gyarawa, suna komai, to kai da kake jagorancin su yanzu kana jagorantar masu tsoron Allah. Haka ne ko? Hiya shahidu li hadha bab, wannan shine shaida a wannan babin. Kenan yanzu ya nuna da matanka da ƴaƴanka duk masu bin Allah ne. To waɗannan fa yadda suka kasance a haka, ko bayan mutuwarka za su amfani duniya ne, kuma za su amfani al'umma.
Saboda haka ka zamanto sanna sunnatan hasana, ka kafa wani tafarki, tafarki mai kyau. Ina fata dai an fahimci maganar. Na'am. Ya'ani ij'alna lil muttaqina a'imma, ka sanya mu mu zamanto jagorori na masu tsoron Allah. Yaqtadi bina, waɗanda za su yi koyi da mu, masu koyi da mu ɗin ya zamanto almuttaquna, masu tsoron Allah, fi af'alina wa aqwalina, cikin ayyukanmu da kuma maganganunmu, fi ma naf'al wa fi ma natruk, cikin abin da muka aikata da cikin abin da duk muka bari, suna kwakwafan mu akan bin tsoron Allah. Fa innal mu'mina, ya ce shi lallai mu'mini, wala siyama ahlul ilmi, musamman ma wato muminin yana daga cikin masu ilimi, yaqtadi bihi, za a yi koyi da shi, bi aqwalihim, da maganganunsu, wa af'alihim, da kuma ayyukansu. Wali hadha tajidu al'amma, saboda haka zaka samu gama garin mutane, idza amartahum bi shay'in, idan an umurce su da wani abu, aw nahaituhum an shay'in, ko an hane su daga wani abu, qalu, sai su linka cewa hadha fulanun yaf'alu kaza wa kaza. An gane? Ko dai ta hanyar suka ko kuma ta hanyar yabawa. Idan an yi umurni, aka umurci gama garin mutane, to wanda ya umurnin za a ce wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ko kuma ya aikata kaza, ya aikata kaza, saboda ya zama kamar abun koyi a cikin al'umma. Mimman ja'aluhu imaman lahum, wato za su rinka faɗin haka daga wanda aka sanya shi ya zamanto jagora a wajensu. Wal a'imma, ya ce su jagorori, tashmulul a'immata fid din, wannan ya game jagororin addini, waɗanda suke jagoranci a cikin addini, allazi huwa al-ibada, wanda shi wannan addinin shine bautata ma Allah, al-khassatu bil insani, wanda take bantu da mutum. Wal a'immatu fi da'awa, da kuma wato jagorori waɗanda suke a cikin da'awa, kiran mutane, wa fi ta'lim, wajen ilmantaswa, wa fil amri bil ma'ruf, a cikin umarni da abu mai kyau, wa nahyu anil munkar, da kuma hana munanan ayyuka, wa ghairi zalika, da wani haka, min sha'airid dini, na daga cikin shari'a na addini, wato daga alamomi na addini, wa shara'i'ahu, da shari'o'insa shi addini. Duk wannan ij'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zamanto jagororin masu tsoron Allah, fi kulli shay'in, cikin kowane abu. Saboda in ka jagoranci masu tsoron Allah, kai ma ka huta. Amma idan kowane shaƙi da taɓaɓɓe da ɓatacce duk jama'ar ka ce, za ka yi ta shan wahala. An gane wannan ko shine yanzu kamar yake faruwa ko? Wani ya tsara Sayyidina Ali yana masa maganar wai kai ka zo kan gwamnati ana ta rikici, Sayyidina Ali, rikicin su Muawiya, rikicin su wane. Abubakar yayi shugabanci ya tafi lafiya ba rigima. Sayyidina Usman ma yayi, ai Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Usman shi ma dai nasa yayi, kuma an dan samu wani abu kaɗan daga ƙarshe na fitinar masu zanga-zanga a wancan lokacin. So yanzu kai ka zo gwamnatin ka sai rikici ake tai. Yana yi ma in a Sayyidina Ali interview. Sayyidina Ali ya ce, ai waɗancan da suka yi jagoranci iri na ne irinsu, shi yasa shugabancin yayi kyau. Yanzu kuma irin ka ne a cikin gwamnatin wanda ba su da da'a, shi yasa don samu rikici saboda ba ku da da'a. So kaga kenan kamar bai san me za a mayar masa ba ko? Saboda yanzu kaga yanzu sai ka rasa talakawa ne ko shugabanni a yanzu yadda muke, kowa yana da irin nasa matsalar. Haka ne ko ba haka ba? Kowa da nasa matsalar. Saboda haka ga munan ga munan. Amma al-ayatu saniya, amin malam ya ce, amma ita aya ta biyu, fa qala ta'ala, sai Allah ya ce, waja'alna minhum a'imma, muka sanya a cikin su. Wannan ayar ta zo bayan an yaba ma wasu daga cikin magabata annabawa kenan. An gane? Allah ya ce sai muka sanya a cikin su a'imma, wasu jagorori annabawan, muka sanya wasu daga cikin su ka zamanto annabawa, Yahduna bi amrina, suna shiriya ne da umarninmu, inji Allah. Ay sabbarnahum a'imma, ko sayyarnahum, ko sayyarnahum a'imma, muka sanya musu jagorori, ilman ko yahduna nas, muka sanya musu jagorori masu ilimi suna shiryar da mutane. Ay yadullunahum ala dinillah, suna shiryar da su akan addinin Allah, bi amrillahi, kuma da umarnin Allah mabuwaye da ɗaukaka. Walakin laital mu'allifu zakara akhirul aya. Sai mala ya ce, kai, me yasa mawallafin littafi bai ambato ƙarshen wannan ayar ba? An gane? Ka san shi malam da ya zo cewa yi kawai waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Shi kuma malam sai ya ce, "Ah, ina ma da malam mawallafin littafi ya ƙarisa ayar ko ƙarshen ayar, domin ayar da ta zo take cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, sai ce lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri." To shi kuma malam bai kawo lokaci, shi mawallafin littafi bai kawo lamma sabaru ba. Shi yasa malam ya ce walakin laital muallif, ya ce kai da muwallafi zakar akhirul aya, ya ambaci ƙarshen aya mana, domin ka gane kenan ashe shi karan kansa jagorancin sai da haƙuri. An gane? Shine abin da yake son ya kawo. Li'anna Allah, domin shi Allah bayyana annahu ja'alahum a'imma, Allah ya sanya ko ya bayyana cewa ya saka ya sa su shugabanni, bi sababin yahduna bi amrina, saboda dalilin suna shiryaswa da umarninmu, inji Allah. Kaga waɗancan jagororin kenan da umarnin Allah suke aiki. Jagororin yanzu kuma da me suke aiki? To, constitution ma bai cika biyuwa ba ai. Lamma sabaru, kuma da haƙuri da suka yi. Wani na nuna maka kenan dole sai da haƙuri. Lamma sabaru ala ta'atillah, lokacin da suka yi haƙuri a bisa bin Allah, su jagororin kansu sun yi haƙuri, sun yadda suna bin Allah. To kaga wannan wato category na farko kenan, ko condition na farko kenan. Shine allazina in makkannahum fil ardi aqamu sala, idan mun ba su shugabanci za su tsayar da sallah. An gane? Sabaru ala ta'atillah, sun yi haƙuri akan bin Allah. Sa'annan wa sabaru an ma'asiyatillah, kuma sun yi haƙuri akan saba ma Allah. Waɗannan su ne jagororin da muka sanya su. Haƙuri suna bin Allah, sannan kuma sun haƙura da aikin sabo. Wa sabaru ala aqdarillah, kuma suka yi haƙuri akan ƙaddarar Ubangiji. An gane? Wato duk abin da Allah ya ƙaddaro musu a cikin shugabancin sun yi haƙuri da shi. Sannan sabaru ala ta'atillahi, sannan kuma haƙuri akan yi ma Allah da'a. Fa fa'alu ma umira, suka aikata abin da duk aka umurce su. Wa sabaru an ma'asiyatillah, wato kuma suka yi haƙuri wato akan saba ma Allah. Wa taraku ma naha anhu, don haka suka bar abin da Allah ya hane su. Haka ne? Wa sabaru ala aqdarillahi, kuma suka yi haƙuri a bisa ƙaddarar Ubangiji, allati ta'tihim min ajli da'awatihim ila alhaq, abin da yake zuwa musu a bisa saboda da'awar da suke yi zuwa ga gaskiya, wa amruhum bil ma'ruf, da kuma umarni da suke da kyakkyawan al'amari, wa nahyihim anil munkar, da kuma hane-hane da suke yi akan munanan ayyuka. Li'anna al-insana, mala ya ce domin shi mutum, idza nasaba nafsahu, idan ya jingina kansa da cewa da'iyatan lil haqq, ya sa kansa cewa zai zamanto mai kira zuwa ga gaskiya, amiran bil ma'ruf, zai yi umarni da abu mai kyau, wa nahiyan anil munkar, kuma ya sa kansa zai hana munanan ayyuka, wala budda an yusibahu min al'aza, ba makawa wani abu na cutarwa sai ya same shi, ma yusibuhu, abin da zai same shi. Li'anna aksara alladhi yakrahuna al-haqqa, ya ce domin mafi yawan waɗanda ba sa son gaskiya, saufa yakununa a'da Allahu, da sannu za su kasance abokan gaba a gare shi.
Falyasbir, to yayi haƙuri. Wa kazalika aqdarullah, hakanan kuma yayi haƙuri akan ƙaddara ta Allah, allati ta'ti biduni hadha aidan, wance za ta zo ba tare da wannan ba, kuma harin za ta zo da wani abu ne. Yasbiruna alaiha, to yayi haƙuri akan ta. Lamma sabaru, yace lokacin da suka yi haƙuri sai muka naɗa su jagorori. Wa kanu bi ayatina yuqinu, kuma sun kasance da ayoyinmu masu sakankancewa ne. Wannan kamar quality ne na wanda zai jagoranci. Na farko ka zama mai haƙuri, na biyu kuma ka zamanto mai amincewa da ayoyin Allah, ka yi aiki da su, ka yi yaƙini, ka sakankance. Yuqinuna bima akhbara Allah bihi, masu sakankancewa ne da yaƙini akan abin da Allah ya ba da labari da shi. Wa yuqinuna, kuma sun sakankance bil jaza'i, da sakamako. Wanda ya sakankance da sakamako to ba zai cuci wani ba. Allazi yahsulu lahum fi fi'l al awamir wa tarki nawahi, abinda zai iya faruwa da su na faruwar ayyuka ko kuma wato na aikata umurce-umurce da kuma hannuwa ko bari daga hane-hanen da Allah yake. Wa fi da'awati ila Allah, hakanan kuma za su yi haƙuri a cikin kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Wa fil amri bil ma'ruf, kuma za su yi haƙuri cikin yin umurni da abu mai kyau. Wannan hayu anil munkar, kuma su yi haƙuri cikin abin da za su hana na munanan ayyuka da maganganu da baƙaƙen maganganu da za su yi ta zuwa da cutarwa. Ai annahum ya'maluna wa hum yuqinuna bil jaza, ai suna aikata waɗannan abubuwa ne alhali suna masu kasakankancewa da cewa akwai sakamako. Wa hazihi nuqtatun, mala yace wannan nukta din yambagi lana an natanabbaha laha. Yace wannan nukta din ya kamata lalle mu faɗaka da ita, ta cewa abubuwa za su iya samun ka akan hanyar da kake umurni da abu mai kyau da kuma hana munanan ayyuka. Akwai abubuwa da za su faru maka iri daban-daban. Wajibi ne a faɗaka da wannan gurin. An na'amala, cewa mu yi aiki, wa nahnu nuqinu bil jaza, kuma mu yi aiki domin muna sakankancewa da Allah zai kawo sakamako. Yace kasirun minan nasi ya'malu, da yawa daga cikin mutane suna aiki, yusalluna, suna sallah, wa yasumuna, suna azumi, wa yatasaddaquna, suna yin sadaka, bina'an ala anna hadha amrullah, gini suke akan wannan cewa umurni ne na Allah. Wa hadha tayyibun, mala yace wannan abu ne mai kyau, wala shakka annahu khairun, kuma ba makawa cewa wannan abubuwan da aka lissafa alheri ne. Lakin mala yace sai dai yambagi an nudrik, wajibi ne ko ya kamata mu riska a cikin rayukanmu, wa an nastahdira, kuma mu halarto, bi annaka, cewa kai, innama taf'alu hadha raja'a as-sawab, ai kana aikata wannan ne dan neman lada, wa khawfal iqab, kuma kana aikatawa ne domin jin tsoron azaba, hatta takuna muqinan bil akhirah, har ka zamanto mai sakankancewa da al'amarin lahira. Ala ayyati halin, wannan yana nuna mana da haƙuri wani babban abu ne, kuma yaƙini da sakamakon da zaka samu akan haƙurin da kake yi wani babban abu ne wanda ya kamata kowa ya saka shi a rai. Wa qad akhadha Shaykhul Islam rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya fidda hukunci akan wannan min hadhihi al-aya, daga wannan aya din ya fitar da wani abu ko kuma ibaratun tayyiba, akwai wata magana wacce ta dace mai tsarki ayi magana da ita. Faqala, sai ya ce bisabri wal yaqin, yace haƙuri da yaƙini, da haƙuri da yaƙini, waɗannan abu biyun idan ka same su, tanalul imamati fid din, za ka samu shugabanci cikin addini. Duk wanda ya zamanto yana haƙuri yana kuma da yaƙini akan abin da yake aikatawa, to zai zamanto jagora a cikin addini. Mala yace akhazaha min qawlihi ta'ala, wato ya ɗauki wannan magana ne daga faɗin Allah da yace lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri muka shugabantar da su, wa kanu bi ayatina yuqinun, sun kasance da ayoyinmu suke yaƙini. Sai ya ce wa bis sabri wal yaqin, da haƙuri Da yaƙini, tanalul imamatu fid din, naka samu shugabanci a cikin addini. Yace asalullah, muna roƙon Allah, an yaj'alani wa iyyakum, ya sanya ni ni da ku, a imma fi dinillah, zamanto jagorori a cikin addinin Allah, hudatan li ibadillah, masu shiryaswa ga bayin Allah, muhtadina, masu shiryaswa, shiryayyu masu shiryaswa. Innahu jawadun karim, shi Allah mai bayarwa ne kuma mai karamci. Nan ya kamata mu aje, sai malam ya yi shimfiɗa a babin, za mu zo mu yi magana a cikin hadisai kuma. Na? Eh, sosai ma kuwa. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.